Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarun tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 6 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya taya waɗanda suka yi nasarar lashe zaɓukan ranar Asabar da aka yi a Abuja da jihohin Kano da Rivers murna. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani asusu da zai tara dala miliyan 50 domin taimakawa 'yan Najeriya. Cibiyar kula da tattalin arziki ta jihar Kaduna ta samu nasarar tara dala biliyan 3 da miliyan 200 a cikin shekara 3. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyarta na yin haɗin gwiwa da cocin Katolika domin samar da zaman lafiya a faɗin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin sun ƙaddamar da asusun tallafawa 'yan gudun hijira a Sudan da wasu ƙasashe bakwai. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya waɗanda suka yi nasarar lashe zaɓukan ranar Asabar da aka gudanar a birnin Abuja da jihohin Kano da Rivers murna. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, sannan ya ce hukumar zaɓen ta ƙasa INEC ta gudanar da zaɓukan ne a yankuna shida da ke birnin Abuja da kuma jihohin Kano da Rivers. Shugaban ƙasa Tinubu ya kuma yi kira ga waɗanda suka yi nasarar su gudanar da jagorancinsu na ƙwarai, sannan su yi gaskiya akan haƙƙin da ya rataya a kansu, wanda hakan zai sa mutane su ƙara aminta da su. Tinubu ya kuma taya shugabannin jam'iyyar APC na jihohin Kano da Rivers da sauran 'ya'yan jam'iyyar murnar nasarar da suka samu a zaɓukan da suka gudana a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani asusu da zai tara dala miliyan 50 domin taimakawa 'yan Najeriya wajen kawar da matsalolin da suka shafi rayuwa. Bayanin hakan na zuwa ne bayan rattaba hannu akan wata yarjejeniyar da aka kulla tsakanin hukumar kula da zuba jari ta ƙasa da wani kamfanin ƙasar Japan, wanda ya gudana a ma'aikatar kasafi da kula da tattalin arziki ta ƙasa da ke Abuja. Daraktan hukumar zuba jari na Najeriya Aminu Umar Sadiq ya bayyana samar da asusun a matsayin wata hanya da zai kai Najeriya ga samun nasara. A nashi ɓangaren, jakadan ƙasar Japan a Najeriya Suzuki Hideo ya bayyana farin cikinsa bisa amincewar yarjejeniyar, wacce ya ce za ta taimaka wajen inganta harkokin da suka shafi rayuwa da kuma magance matsalolin da ke addabar mutane a tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin tarayya ta samu nasarar amso dala miliyan 6 da dubu 200 na wata shari'a da ta gudana da wani kamfanin ƙasar Turai da ke hada-hadar kadarori, wanda ya maka Najeriya kotu sakamakon wani saɓani da suka samu akan wata kwangila da yanar gizo. Mai taimakawa ministan shari'a akan harkokin yaɗa labarai Kamaruddin Ogundele ya bayyana haka a cikin wata sanarwar da ya fitar. Sanarwar ta ce shugaban alƙalin na ƙasa kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya bayyana nasarar da Najeriya ta samu a shari'ar da ta gudana da kamfanin a matsayin babbar nasara ga gwamnatin Tinubu. Tun farko dai kamfanin ya buƙaci Najeriya ta biya shi kimanin dala biliyan 9 da miliyan 300 a matsayin kuɗaɗen da yake buƙata, saboda ɓarnar da ya ce an yi mishi akan wata kwangila da ya kula da Najeriya. Cibiyar kula da tattalin arziki da samar da kuɗaɗen shiga ta jihar Kaduna ta samu nasarar tara dala biliyan 3 da miliyan 200 sakamakon tattaro zuba hannun jari daga ƙasashen waje a cikin shekara 3. Shugaban cibiyar Umar Muhammad ya ce tun lokacin da ya karɓi ragamar ofishinsa a watan Mayun shekarar 2023, gwamnatin jihar Kaduna ta samu fiye da kamfanoni 27 da suka zuba jari da wasu manyan ayyuka 10 da kuma yarjejeniyoyi kasuwanci shida da aka kulla da wasu kamfanonin. Muhammad ya ce hannun jarin da aka zuba a cibiyar sun hada da inganta wutar lantarki da haɓaka harkokin noma da haƙar ma'adanai da kuma sake fasalin birane, wanda ya ce hakan ya sa jihar Kaduna ta yi fice wajen samar da kuɗaɗen shiga. Haka kuma Muhammad ya ce wasu daga cikin kuɗaɗen da jihar Kaduna ta samar sun haɗa da dala miliyan 350 na wasu manyan tashoshin samar da wutar lantarki da dala miliyan 150 na samar da wasu bututun mai na zamani a birane da dala miliyan 120 na inganta harkokin noma da kuma wata dala miliyan 50 na samar da wajen sarrafa waken suya da sauransu. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyarta na yin haɗin gwiwa da Cocin Katolika domin samar da zaman lafiya da ci gaba a faɗin Najeriya. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya jaddada haka a lokacin wani taron addu'o'in shekara-shekara da cocin ta gudanar a babban cibiyarsa da ke Abuja. Sanata Akume ya kuma bayyana yunƙurin haɗin gwiwa a matsayin wata hanyar samar da zaman lafiya da ci gaba, wanda ya ce gwamnatin tarayya da cocin na yin ƙoƙarin yin hakan ne domin ƙarfafa zaman lafiya na ci gaban ƙasa. Akume ya kuma jinjina wa cocin na Katolika bisa yadda ya samar da abubuwan ci gaba wanda suka haɗa da makarantu da asibitoci da sauran kayan more rayuwa, wanda ya ce suna taimakawa ɓangarorin kula da lafiya da haɓaka ilimi da sauransu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ce ta kama mutane 20 da ake zargi da aikata laifukan zaɓukan ƙananan hukumomin da aka gudanar a Abuja. EFCC ta ce an kama mutane ne a wurare daban-daban saboda zarge-zargen siyan ƙuri'u da kuma hana jami'an zaɓen gudanar da aikinsu. Lamarin da ya sa aka gano zunzurutun kuɗi har naira miliyan 17,218,700. A cikin sanarwar, kakakin hukumar Dele Oyewale ya fitar ya ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin da naira miliyan 13,500,000 a cikin mota da aka ajiye kusa da rumfar zaɓe a yankin Kwali. Sanarwar ta ƙara da cewa an kuma kama mutane biyu a Abaji, sannan wasu tara a Gwagwalada, huɗu a Kuje, sauran huɗun a Kwali. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarunta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Kamfanonin Dangote sun bayyana cewar nan ba da jimawa ba 'yan Najeriya za su fara saka hannun jari a kamfanin matatan mai na Dangote a wani yunkuri na faɗaɗa hannun jarin kamfanonin. Shugaban kamfanin Aliko Dangote ya bayyana haka a wani ziyara da babban jami'in na kamfanin matatan mai na ƙasa Bayo Ojulari da wasu manyan ma'aikata suka kai ziyarar kamfanin. Ya kuma tabbatar da tsarin zai baiwa duk ɗan ƙasar nan damar nan da wata 4 zuwa 5 kowa zai iya sanya hannun jari a kamfanin matatan mai na Dangote. Rundunar sojoji na tsabtace yankunan Sahara sun kashe akalla 'yan ta'adda 15 da lalata maɓoyan makamansu a jihar Yobe. Arangamar da aka yi da 'yan ta'addan sananne ne a yankin bakin ruwan Chadi, kamar yadda Zagazola Makama ya sanar da haka a shafinsa na yanar gizo. Sannan ya ce an lalata wuraren haɗa makaman 'yan ta'adda da ke ƙauyen Lamusheri a ƙaramar hukumar Gujba. Ya kuma ce harin da aka kai a ranar 22 ga watan Fabrairu ya biyo bayan taimakon da aka samu daga ƙwararru tauraron ɗan Adam, inda ya zaƙulo maɓoyan 'yan ta'adda da wuraren haɗa makamansu. Makama ya ƙara da cewa jami'in sojin da 'yan sintiri sun kai wa 'yan ta'addan hari, inda suka tare dukkanin hanyoyin da 'yan ta'addan za su iya gudu. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ɓangaren da ke kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyi 123 sun ƙaddamar da wani asusun tallafi na dala biliyan 1.6 domin tallafawa waɗanda yaƙi da tilastawa barin matsugunansu a Sudan da wasu ƙasashe bakwai, wanda ya haɗa har da ƙasar Libya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar a shafinta na yanar gizo, ta ce a shekarar 2026 ta yi shirin tallafawa mutane sama da miliyan 5.9 na yankunan da yaƙi ya shafa guda bakwai, wanda ya haɗa da ƙasar Afirka ta Tsakiya da Chadi da Egypt da Ethiopia da Libya da Sudan ta Kudu da kuma Uganda. Majalisar ta ƙara sanar da tsarin tallafawa wasu 'yan gudun hijira aƙalla 470,000 waɗanda ake sa ran za su tsallako daga ƙasashen, wanda zai ƙara adadinsu daga waɗanda ake da su. A fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da wata ƙungiyar Kwamitin ladabtarwa da 'yan wasa sun umarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Heartland da su biya mai horar da 'yan wasa Charles Uzo naira miliyan 6.4 akan korar da suka yi masa ba bisa ƙa'ida ba. Uzo ya sanya hannu a kwantiragin shekara 2 da ƙungiyar daga ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda zai riƙa karɓar naira 700,000 duk wata. Daga bisani a ranar 11 ga watan Yunin shekarar 2025, ƙungiyar ta dakatar da kwantiragin shi ba tare da kwakwaran dalili ba. Mai horar da 'yan wasa ya buƙaci a biya shi naira miliyan 8.4 da sauran kuɗin da ya kamata a biya shi. Amma bayan zaman kwamitin da ta yi, ta buƙaci ƙungiyar na Heartland da ta biya shi naira miliyan 6.4 nan da kwanaki 45. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ce rashin aiwatar da dokar zai kawo wa ƙungiyar matsala wajen siyar da 'yan wasa ko sayan 'yan wasa, kuma an aiwatar da dokar ne domin kare martabar hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Tinubu ya taya waɗanda suka yi nasarar lashe zaɓukan ranar Asabar da aka yi a Abuja da jihohin Kano da Rivers murna. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani asusu da zai tara dala miliyan 50 domin taimakawa 'yan Najeriya. Cibiyar kula da tattalin arziki ta jihar Kaduna ta samu nasarar tara dala biliyan 3 da miliyan 200 a cikin shekara 3. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyarta na yin haɗin gwiwa da cocin Katolika domin samar da zaman lafiya a faɗin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin sun ƙaddamar da asusun tallafawa 'yan gudun hijira a Sudan da wasu ƙasashe bakwai. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ismail Abdulaziz da Muhammad Tukur Abdullahi. Ni Fatima Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.